Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman wacce muka yi masa suna wato Shari'a Saɓanin Hankali, wanda shiri ne da ke bibiyan harkokin shari'a da kuma wato harkokin biwa al'umma kadunsu, musamman ma ga waɗanda aka zalunta. To, cikin shirin a wannan rana mun yi tattaki wanda muka ziyarci wato hukumar nan ta NAPTIP, inda kuma a zauren za mu kasance tare da barista, wato lauya da kuka saba kallon mu tare da shi ta cikin shirin, da kuma shi shugaban hukumar ta NAPTIP, wato commandant a wannan jiha ta Gombe. Hukuma ce da ke yaƙi da safarar bil'adam daga ƙasa zuwa ƙasa ko kuma cin zarafin a yara ko bautar da su, inda zauren muke tare da shi Alhaji Aminu Muhammad Shira, shugaban hukumar ta NAPTIP. Alhaji Aminu Muhammad Shira, barka da shigowa.
Assalamu alaikum jama'a.
Haka zalika kuma muna tare da Barista Rabiu Abubakar, lauya da kuka saba kallon shi ta cikin wannan shiri. Barista, barka da shigowa.
Na gode.
Sunana Hussein Sani Babangida nake mana lallai marhaban, inda a yau za mu dubi me ake nufi da safarar bil'adam, sannan kuma wani irin dokoki ƙasar nan ta tanadar domin hukunta wanda aka samu da safarar bil'adama. A kana kuma shin akwai wata doka ta ina za a bi ma wanda aka ciwa mutunci kadunsa, musamman wajen wato bashi wani kasafi ko wani kaso da zai ɗan wato rage masa raɗaɗi da irin tozarta shi da aka yi? Ba zan dai cika ku da surutu ba, za mu fara da jin ta bakin shi Alhaji Aminu Muhammad Shira, shugaban hukumar ta NAPTIP a jihar Gombe, me ake nufi da safarar bil'adama?
To, assalamu alaikum masu sauraron. Ita safarar bil'adama wani nau'i ne na da waɗansu ɓata gari suke amfani da shi domin su yi fataucin shi bil'adama ɗin. Kullum ana magana cewa menene safarar mutane, fataucin mutane, mutane suka yi mamaki a ce ya za a yi mutum ana safararsa. To, ana yin sa don dalilin yin sa ne ma ya sa gwamnati ta wannan ƙasa ta yi hukuma domin ta ma daƙile wannan matsala na safara. Ita wannan hukuma ta NAPTIP an kafa ta a shekara ta 2003 a sakamakon samun matsaloli da ƙasashen duniya suka yi na matsalar safarar bil'adama da ake yi daga ƙasa zuwa wata ƙasa. A nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga cewa ya kamata ta tara ƙasashen duniya tattauna domin a samo hanyar da za a yi magance ita wannan matsala ta safarar bil'adama. A sakamakon haka a shekara ta 2000 aka yi wannan taro a Italy, wanda a turanci ake ce masa Palermo Convention. Convention ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ta haɗa domin ta yi magani wannan matsalar safarar bil'adama. To, a wannan taro dai ƙasashe 180 har da kusan uku ko zuwa biyar da suka halarci wannan taro, kuma Najeriya ta ɗaya daga cikin wadda ta halarta. Shugaban ƙasa na wannan lokaci, mai girma Olusegun Obasanjo, shi ya wakilci wannan ƙasa ta Najeriya. Bayan an gama tattaunawa, samun maslaha, aka saka hannu cewa kowa ya komo ƙasarsa domin ya san yadda zai samu hanyar da za a yi maganin wannan safarar bil'adama. A lokacin shi mai girma shugaban ƙasa ya dawo, ya nemi haɗin kan masu ruwa da tsaki da kuma ita majalisar ƙasa domin a samu yin doka, samu doka wadda za ta yi magani na wannan matsalar. Saboda a wannan lokacin dai a Najeriya ana da wata ƙungiya ne, WOCILEF. To, ita wannan ƙungiya ce mai zaman kanta wanda matar mataimakin shugaban ƙasa na wannan lokacin, Titi Abubakar, take da shi, wanda shi ne kawai yake taimakawa na inda za a ceto su wanda aka yi safarar su, amma ba su da iko ko wani hurumin da za su ɗauki mataki na shari'a ko wani hukunta wanda shi ya aikata wannan laifi. To, da haɗin gwiwa da waɗannan masu ruwa da tsaki, ta kanta wannan NGO ta Titi da kuma gwamnati suka haɗa suka yi bill, aka yi sponsor ɗinsa, aka yi National Assembly, aka ba da shawarwari, kuma aka bi tsari na yadda ake yin doka. Aka ce ya kamata a yi ƙirƙiri hukuma wadda doka za ta bata dama cewa za ta ceto wadda su aka yi fataucin su, kuma za ta hukunta shi wadda ake zarginsa yana aikata wannan laifi. Za kuma ta ɗauki matakai na daƙile faruwar shi wannan matsala na fataucin ko safarar mutane, kuma za ta yi amfani da Haɗin gwiwa da sauran hukumomi waɗanda ya dace suke da ruwa da tsaki don su haɗa hannu su yaƙi da abin, saboda yaƙin ba zai yi hannu ɗaya ba. To sakamakon haka aka zo aka yi wannan hukuma, kuma ta aka ba da dama ita wannan hukuma ta je ta wayar da kan mutane su san me ma safarar mutane, kamar yadda muke magana. So akan sami wasu, kamar yadda nace, ɓata gari sukan je da su yaudari a su wanda za a yi safarar su, wasu mafi yawan su mata da ƙananan yara. Za a nuna musu cewa su zo, za a kai su birni daga ƙauyuka, za a sa musu abubuwan yi ko aikatau ko wani abu don su samu kuɗi, ko kuma za a nema musu makarantu ko wani abu na more rayuwa. So amma da an taho da su, an yaudare su, an shigo da su biranen nan, sai labari ya canza, sai ka ga an je an kai su a wuraren da za a ci zarafinsu. Waɗansu akan tilasta musu karuwancin dole, wasu barace-barace akan titi, wasu kuma a kai su suna sai da abinci a restaurants, daga ƙarshe su bige da karuwanci. To wannan su wanda suka safarta su suke amfanuwa da duk abin da ake samu, da su suke karɓan kuɗaɗen. Wasu kuma aka kai su kamfanoni su yi aikin bauta, idan suka yi aikin, shi wanda ya safara shi zai karɓi kuɗin. Waɗansu kuma akan shigo da su a birane ɗin, idan a kai su suna wannan matsala ta maɗigo da su da kuma yin wannan luwaɗi. Waɗansu kuma akan yi safarar su sai a kai su gidajen mutane suna aikatau, wanda cikin wannan aikatau ɗin za ka ga mai gidan ke dawowa ya lalata da su yaran, mata ne, ko kuma ka ga yaran gidan ko kuma matar gidan. To sai yasa su kuma masana suka sake kasa shi nau'i na safarar mutane akan kashi biyu, cewa akwai safarar da ake wannan cikin gida da na bayani, to ko kuma na ƙasashen waje.
To ya na cikin gida yake?
Yawa, shi na cikin gida shi ne na bayani cewa za a ɗauko daga ƙauyuka a shigo da su birane, ko daga wani birni zuwa wani birni, ko daga wata jiha zuwa wata jiha, duk a cikin ƙasa ɗaya. Idan aka kai su da zumman a yi wannan safarar su don biyan buƙatar wanda suka yi safarar tasu. Shi kuma na ƙasashen waje shi ne za a zo a tattari waɗanda ake safarar tasu, a tsallaka bodar ƙasa, ko ta iyakar mu da ta ƙasa, ko ta iyakar mu ta filin jiragen sama, ko ta jirgin ruwa, a kai su wata ƙasar nan ma domin a tilasta musu shi wannan sha'ani na karuwanci, mata ne, matasa, wani aiki na bauta.
ko
Za ka suna aiki awa 24 ba hutawa, kuma ga kwazazzaba, ga cin mutunci da duka da walakanci. Wasu kuma za a kai su ƙasashen wajen, akan tilasta musu a barace-barace, kamar yan uwan musulmai sukan zo su tattari waɗansu ko musakai ko kuma su mata ko yara su kai su Saudiya. In sun je can, akan za a sa musu abin yi ko za su samu rayuwa mai inganci, sai a sa su bara, suna barace-barace. Wasu kuma ana sa su karuwanci, ana lalata da su, ana samun kuɗi. Wasu ana kai su gidan masu hannu da shuni Larabawa, suna sa su aiki kamar yadda na ce awa 24, dan ko da kin ɗan koka ko kin ga cewa wannan akwai matsala a ciki na aikin, za ki ga suna muzanta ki da duka da cin mutunci da walakanci. So wannan su ne nau'e-nau'e na safarar bil'adama da ake fama da shi.
Na'am. To za mu sake dawowa gare ka, amma kafin nan bari mu je ga shi lauya mai zaman kanshi, Barista Nafi'u Abubakar. Barista, irin wannan cin zarafi ko kuma safarar bil'adama ya zama ruwan dare gama tarayyar ƙasa. Za ka ga yau ana ɗaukan 'ya'ya, musamman ɗiya mata, ana ɗaukan su daga gidajensu, yardan iyayensu ma wasu, a ce za a kai su a nema musu aiki a birane, kamar yadda shi kwamanda ya yi magana. Sai ga an kai su ko Abuja ko Lagos ko wani ko ma ƙasashen waje, a je a fara irin wannan aikin bauta ko kuma a sa su karuwanci kamar yadda yake batu. Shin akwai wani doka da ya ba wa ɗan ƙasa kariya ga wanda aka samu aka ci zarafinsa ko kuma aka yaudare shi ta irin wannan tsari? Akwai wani doka da ƙasar ta tanada akan haka?
Na gode, barka dai masu sauraron mu a wannan lokaci. Akwai dokoki na ƙasa wanda suka ba wa duk wanda aka yi irin wannan abun kariya, sannan kuma akwai hanyar da zai bi ya nemi haƙƙinsa akan abun da aka masa. Bari mu fara daga Palermo Convention da ya faɗa, wanda international treaty ne wanda Nigeria ma was a signatory kamar yadda ya faɗa. Ma'ana Nigeria ma party ne a wannan, sannan akwai terms da aka yi agreement, yarjejeniya da aka yi akan yadda za a kawar da wannan ɓarna ɗin. So shi kansa wannan doka ne wanda kuma aka zo, kamar yadda ya faɗa, aka bi process na domestication, aka domesticating sa a Nigeria. Sannan kuma banda shi wannan Palermo Convention ɗin, akwai Trafficking in Persons Prohibition and Enforcement and Administration Act 2015.
So wannan wani doka ne wanda shi ya establishing wannan hukuma ɗin, sannan kuma a ƙarƙashin sashi ɗaya na wannan doka ɗin ya ba ta mandate ɗin da za su yaƙi da wayannan laifuffuka ɗin, ya kama ga kiyaye faruwan wannan laifin, kama masu irin wannan laifin, binciken masu irin wannan laifin, da kuma gurfanar da su a kotu a wannan laifin. Ƙarƙashin shi wannan doka akwai, in ka duba sashi na 14, 15, 21, 22, 23, ya lissafa wa'yannan nau'in abubuwa da ya faɗa a matsayin laifuffuka wanda kuma hukuncinsu yana nan. In ka duba kamar yadda ya faɗa, a je a ajiye mutum yana bauta a gidan wani, wannan laifi ne, ko da a ce da yardarsa ko kuma ba da yardarsa ba.
Wani ana biyan sa albashi?
Ko ana biyan sa albashi ko ba a biyan sa. Wato dokan ya bambanta yanayin shekarun mutum. Akwai wanda in ɗan shekara 12 ƙasa ne, to wannan kowane irin aiki aka sa shi ya zama forced labour, ma'ana an tilasta shi ne, an bautar da shi. Yawa, so wannan hukuncin duk wanda ya masa wannan ya fi shekara 2 a prison. Sannan kuma akwai wanda kuma ya bai kai shekara 18 ba, idan har nau'in aikin da zai yi nau'in aiki ne wanda yake da hatsari ko wanda zai cutar da shi, shi ma wannan abun laifi ne. Akwai kuma ɗaukan mutane saboda a je a yi karuwanci da su, ko a yi maɗigo da su, ko a yi luwaɗi da su, ko wani abu makamancin haka, wannan shi ma laifi ne. Akwai kuma shi siya da sayarwa ɗin kansa, ma'ana sayan mutum ko kuma wani ɓangare na jikin shi da sauransu, wanda shi ma doka ta wannan doka na wanda muka faɗa yanzu ta bayyana shi a matsayin laifi. So wannan duka laifuffuka ne a cikin wannan doka ɗin wanda ita ta establishing, ma'ana ta ƙirƙiri wannan hukuma ɗin, sannan kuma ta ba wannan hukuma ɗin daman da za ta binciki masu wayannan laifin ta kuma gurfanar da su a kotu. Yawa, mandate ɗin ita wannan hukuma yana da faɗi sosai a doka, wanda na ga wasu shi zai ƙara bayani a kansu, wanda kuma lokaci ba zai bar mu ta magana a kansu gaba ɗaya ba. So daga ciki shine a kama wayannan mutane a gurfanar da su, sannan a wayar wa mutane kai akan shi aikata laifi ɗin, sannan kuma a faɗa wa mutane yadda za su kiyaye wannan laifin ɗin, saboda yana zuwa a matsayin kaman taimako ne wani lokaci. So tunda ina magana akan doka ne, akwai sashi na 14, sorry, sashi na 20 da sashi na 34 na kundin tsarin mulki. Sashi na 34 na constitution shi ma yana magana akan cewa ba wani mutumin da za a tilasta shi ya yi aiki ba tare da yardarsa ba. Babu forced labor, ba da za a yi a tilasta ka. So wannan sashin yana kare dignity na mutum ne, mutuncinka da martabanka na ɗan adam, wanda shi ma misali idan aka tilasta ka kai shi faɗa irin waɗannan abubuwan, laifi ne. Sannan kuma za a iya shi kuma instituting fundamental rights, a bi maka hakkinka. So akwai dokoki kamar irin su Violence Against Persons Prohibition Act, wanda jihohi da yawa sun domesticating ɗin shi a matsayin doka, wanda har jihar nan ma suna da Violence Against Persons Prohibition Law nasu, wanda shi ma laifuffuka ne nau'i nau'i akan irin waɗannan cutarwa da tozartarwa ɗin da cin zarafin ɗan adam da kuma tilasta shi ya yi aiki ba tare da yardarsa ba. Akwai kuma har yanzu dokan Penal Code, wanda shi ma doka ne wanda muke apply ɗin shi a Northern Nigeria, ma'ana arewacin Nigeria, wanda shi ma ya yi magana akan laifuffuka da suka fuskanci wannan abubuwa da sauransu. So maganar da ka faɗa shine laifi ne a doka, sannan kuma doka ta tanadar da hukunci mai tsanani. Mafi ƙarancin shi shine a ce shekara 2, babu option of fine. Mafi ƙarancin shi, yanayin laifin, akwai shekara 7, shekara 12 a prison da dai sauransu. So laifi ne a doka, sannan kuma an ƙirƙiri wannan hukuma ne dama saboda ta yaƙi da wayannan abubuwa ɗin.
A bari mu koma ga shi Malam Aminu Muhammad Shira, shugaban hukumar ta NAPTIP. Alhaji Aminu, za ka ga cewa a jihohin arewacin ƙasar nan, ko in ce a ƙasar nan, akwai traveling agencies, ma'ana hukumar zirga-zirgar jiragen sama, wanda za ka ga kusan su suka fi ruwa da tsaki wajen sa mata, wasu ma su sai da kayan ɗakin su, wasu ma ka ga cewa matan aure ne, a ce a za a yi musu biza na shekara 2 su tafi Saudiya ko su tafi Germany ko su tafi wani ƙasa dai haka a cikin ƙasashen da ake da shi, su je su yi irin wannan sana'o'i, kuma da yardansu da amincewarsu. Wani lokaci ya za ka ga an kawo abin da ake kira guarantor, ma'ana surety, wanda zai shiga tsakiya ya ce shi ya amince da wani, wani ma mijin matan ne. Duk da wannan, a iya kiran shi da suna cikin tsarin abin da kuke yaƙa ko yaya?
Eh, to ya danganta. Shi dama abin da ake magana kan safara ɗin, ita safara ba ta tabbata sai An yi recruiting wanda za a yi safararsa, kuma an raba shi, an yi transporting ɗinsa, an raba shi daga wani guri zuwa wani guri, an kai shi wani guri. Kuma an yi
Wato in yana on process, in lokacin da ake kan gudanar da shi yarjejeniyar ne tukun, ba a kiran shi da suna safara
Eh, yawa, shi ne ke son kai ma ƙarshe ai. Yawa, kuma akwai inda ake amfani da deceive, da za a yaudara, za a yaudare shi wanda za a yi sauransa. Kuma daga ƙarshe a tabbatar akwai exploitation, da Turanci kenan. Exploitation shine a ci da gumi, ko ba da sami exploitation da Hausa? Yawa. To idan waɗannan sun tabbata, to shine an tabbatar da an yi safarar mutane, an yi trafficking da mutum. So su wa'annan kuma duk wanda yake da hannu a cikin kowanne tsari ko kowane ɓangare na yin wannan abin process ɗin, to mu a gurin mu mai laifi ne. Waɗansu su suna fitowa a ɓangaren yadda ake suke recruiting, su za su nemo waɗanda za a yi safara ɗin nasu, za su je su yaudare su, su kawo su. Wasu kuma za a amfani da motocinsu a ɗauko su daga wani gari da a kai su wani gari, su ma waɗannan wurin masu laifi ne. Wasu kuma su ne masu karɓa, in an kawo su karɓa su kai inda ake su kai mutum ɗin wanda ake safarar sa inda ake so a kai shi. Wannan a gurin mu shi ma mai laifi ne.
Alhaji Aminu, bari mu ɗan mai da kai baya. Yanzu ka ɗauka cewa ni ina da mota. Sannan kuma ina da aboki da yake da traveling agency. Sai ya ce mini, "Alhaji Hussaini, ina da mata guda 10 da nake so zan kai su Abuja, za su shiga jirgi su tafi a Dubai aiki." Ya ce, "To ba damuwa, bari in zan kai masu." Ya ba da kuɗin mai. Ya ka na ɗauke su zan kai su Abuja. Idan aka kama ni, ni ma na zama mai
Eh, to tunda ai ka san abin da za a yi kuma ka ce an baka kuɗi, dama nake son in kai ma gaba. Akwai da kuɗi idan ya shigo, akwai financial transaction a cikin harkar. Wasu kuma accommodation, za ga hotel ne za a baka kama musu ka ajiye su. So da in dai har ka san yawa, ka san ga dalilin da yasa za a yi wannan a safarar tasu, to wannan kaya kama mai laifi ne.
Mai kama hotel
Idan nan abokin ka ya ce ka zo mu aikata laifi, sai ka je ka bi ka aikata laifi. Ya je sai ka bar shi ya aiki wannan ɗin shi, ko kuma ka ba shi shawarar cewa wannan abun fa laifi ne. Shi yasa muke samun damar wayar da kan mutane su gane cewa kowa fa ga inda zai shigo, in ya shiga fato ya shiga.
Kowa akwai mata
Yawa. Wasu kuma su za su rarraba su, in an kai su garin su rarraba su inda za su yi, inda za a tilasta musu aikin bauta din. Wannan su ma duka masu laifi ne. Wanda kuma a kama ma yana cin zarafin, shi ma mai laifi ne. Yawa. So duka wa'annan da tsari ne na tabbatar da an yi cikakken safarar shi wannan bil'adama din. Wasu kuma ai kamar yadda mai barsa faɗa, to wasu ai safarar da ake ma na sayarwa ne. Ya akwai za a ga cewa su jarirai suke sayarwa, wasu kuma yara ƙanana ake. To da wanda ya sato yaron, da wanda ya zo aka cinikin, da wanda ya karɓi kuɗin, da wanda duk ya hanya aka yi wannan ɗin, da wanda ya transporting ɗin, a in dai bai fito ya sanarwa hukuma ba, to kaga mu a gurin mu ai mai laifi ne. Tunda ya amfana, in dai zai amfana da wani abu na cikin wannan business ɗin da aka yi ko wannan abin aikata laifin da aka yi. Tunda yasa shi dama a Turanci ana cewa shi human trafficking is organized crime, yana da syndicate, haɗuwa ake yin sa. Za ga kowa da Yawa, hannaye da yawa, kowa za ga da abin da ya aikata.
hannaye.
To zan saboda haka wasu za ga turowa suke yi a musu recruiting ɗin su biya. Idan suka biya, aka raba musu, aka nema musu waɗanda za a safarta su. Wasu kuma sai su sa su a mota, a sako su a motar. Shi ya san ai za ka cinikin da za a yi ma da direban motar, ko kuma kai ma wannan dole kana da kaso, in dai za ka ci wani abu a ciki, to ka taimaka an aikata wannan laifi. Saboda haka mu a hukumance mun na sa wannan a cikin masu haɗa hannu don a aikata laifi, kuma an aikata laifin ya tabbatar ya kamata a hukunta su.
A bari mu koma ga shi lauya masanin doka. A barista, yanzu mu ɗauka cewa mutum ne aka kama shi ya yi safarar yara, kamar yadda a hango wannan hukuma ta karɓo yara da dama daga kudancin ƙasa. A ɗauka an ɗauki yarinya 'yar shekara 10 an kai ta kudu, ta je ta yi shekara 7 zuwa 8, ba a barta ta yi makaranta ba, an sayar da ita, aka ceto ta kuma aka dawo da ita, aka kuma kama wanda yake da hannu wajen safarar tata. A hukumance akwai wani tsari da ake da shi da a iya cewa za a yi compensating ɗinta ko a ɗan karɓo wani dukiya daga hannun wanda ya yi wannan safaran saboda ɓata mata lokaci na wannan tsawon shekaru 8 ba ta yi karatu ko kuma ta yi wata sana'a ba?
Eh, wato akwai, zan ce maka ƙarƙashin wannan doka da muka faɗa a Trafficking in Persons Prohibition Enforcement Administration Act 2015, Ya ba wa ita wannan hukuma mandate ta yi prosecuting wannan mutumin. Idan aka yi prosecuting ɗinsa kuma aka tabbatar da ya aikata wannan laifi ɗin, akwai tsari da suke da daman da doka ne ba su dama nan ma ƙarƙashin wannan doka ɗin da a yi seizing asset nashi na wannan mutumin ɗin, kamar dukiyarsa da kadararsa, saboda a biya ta diyan wahala da ta sha na wannan ɗawainiya ɗin, na wannan shekaru ɗin da sauransu. Sannan kuma har yanzu dokan ya ba su dama, akwai victim trust fund. Shi wannan an yi shi ne musamman saboda ana compensating, ma'ana ana biyan mutanen da suka cutu da wannan laifin, ana biyan su diya isasshiya wanda zai mayar da su halinsu da suke ciki idan ba su shiga wannan barnan ba. So abin da, yes, doka ta ba da dama akan wannan sosai. Sannan kuma banda wannan ba, mun faɗi sashi na 34 na kundin tsarin mulki, za a iya enforcing fundamental right nata. Za a iya zuwa Federal High Court by way of civil matter kenan, saboda su state ne, gwamnati ne za ta yi prosecuting, ma'ana ta gurfanar da shi mai laifi a gaban kotu. Sannan kuma za su zo da wayannan applications din, ga victim din, ga halin da take ciki, ga cutar da ita da aka yi na tsawon shekaru da aka cutar da ita, ta yi missing karatu, ba ta samu ta yi karatu ba, ta yi bauta, ba a biyan ta da sauransu. Sannan kuma banda laifi an ɗauke ta ba akan ka'ida ba. Na banda wannan, an biya ma ko ba a biya ba, za su iya kuma ita ɗin victim a madadin kanta za ta iya shigar da ƙara na tana neman 'yancin kanta, ta nemi kuɗi masu yawa sosai fiye da ma abin da ta kashe, ma'ana fiye da abin da ma ya fi compensating din nata a wurin wanda suka mata wannan abun. Za ta je by way of fundamental right kamar yadda muka faɗa a ƙarƙashin sashi na 44, sorry, 46 na constitution. Za ta je ƙarƙashin sashi na 46 na constitution. Sannan kuma za ta yi roƙonta cutar da ita da aka yi a ƙarƙashin sashi na 34 na constitution ɗin da muka faɗa ɗin. So tana da dama, doka ba ta daman da za ta bi compensated ɗinta. Sannan kuma doka ya hangi irin wayannan situation ɗin, shi ya sa aka ƙirƙiri wannan victim trust fund ɗin.
Na'am. Alhaji Aminu Muhammad Shira, abu na kusa da na ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Gombe, musamman dangane da zuwan wannan hukuma ta ku wajen ci gaba da ba ku haɗin kai da kuma goyon baya don a samu a gudu tare, kamar yadda aka zayyano jihar Gombe a baya na daga cikin jihohi da ake safarar musamman yara ƙanana zuwa kudancin Najeriya?
To, alhamdulillah, ni kira da zan yi wa jama'a a kira ne na cewa su ba mu haɗin kai, a ba wa hukuma haɗin kai, saboda shi yaƙi na safarar da bil'adama ko cin zarafin ƙananan yara wato abu ne mai girma kuma abu ne mai tasiri wanda yana da buƙatar kowa ya saka hannu, saboda ba zai yiwu hannu ɗaya mai aikin nan mu kaɗai ba, sai mun samu goyon bayan su gwamnatocin jihohi da na local government na wannan jiha ta Gombe, da kuma sarakuna na da shugabanninmu, da kuma ƙungiyoyi na masu zaman kansu, da kuma gaba ɗaya ma al'ummar jihar Gombe. Saboda idan kana ganin cewa abin nan ya zai shafe ka ba, ya shafi wancan, to yaɗuwa yake yi, sannan a hankali sai ya zo shafe ka. Sai ya saka shi illar safarar mutane yake da yawa. Na farko, yakan shafi shi kansa shi ɗan adam wanda aka yi safarar tasa, kuma yakan shafi society, al'umma gabaki ɗayanta. Saboda an yi safarar mutane ne, wanda aka yi safarar zai iya ɗaukowa cututtuka. Da aka yi safarar mutane don 'yan mata don karuwanci, idan an kai su karuwancin nan, da yawan su aka maka samo sun dawo da cututtukan nan na zamani. Idan suka zo kuma cikin al'umma za su shiga su yaɗa shi. An ɗauko mace yarinya, an yi safarar ta daga ƙauye an kai ta birni, ta je ta gidan da take aikata, take an kai ta ga aikatau, mai gidan ya zo na lalata da ita. To a nan fa za ta koyo yadda ake lalata, ake saduwa da namiji, ko kuma matar gidan ta zo tana maɗigo da ita, to za ta ɗauko wannan ta zo kuma ta ci gaba da yaɗawa cikin al'umma. Wasu kuma za ka ga sun ɗauko, sun ɗebo wasu halaye, ɗabi'o'i marar kyau. Misali, an yi safarar mutum ne daga wani ƙauye a Dukku, an kai shi Anambra. To a can irin ɗabi'o'in Enugu daban yake da na Anambra, daban yake da na Enugu. Waɗansu kuma ake safar su ma za a je a sa su irin wannan 'yan sajensu ɗin da kidnapping. Za a je su in sun koyo wannan abin, za su shiga cikin al'umma ne a ci gaba da yaɗa shi. To wannan matsalar sai ta zamanto duk ta bi ta hana al'umma zaman lafiya.
Kamar agent.
Yawa, agent.
Wasu kuma za ka ga ana satar yaran Gombe ne a kai su Anambra ko Enugu a saye su. Idan aka sai su, za a canja musu ɗabi'o'i, a canja musu sha'anin rayuwa. Idan aka zo aka canja musu, to duk wannan abu ne da zai shafi ta al'umma ɗin. So kuma shi kansa wanda ake safararsa za a daƙile masa ci gabansa, kamar yadda mai barista ke magana yanzu. An kai ka, an yi safarar ka, an kai ka ta aikato a gidan wani karatu, an daƙile maka hanyar da za ka yi sami ilimi, an daƙile maka hanyar da za ka koyi sana'a, saboda daidai lokacin da ya kamata ka koyi ilimin ko kuma ka samu yadda za ka koyi sana'a ɗin, kana can kana aikin bauta. To duk wannan matsaloli ne wanda dole su al'umma sun zo sun haɗa kai da mu, sun ba mu bayanai. Mu kuma da amma doka ta ba mu damar duk wanda ya ba mu bayani mu rufa masa asiri, ba za mu yi wani ɗinsa ba, kuma su kawo mana ƙorafe-ƙorafe, kuma su ba mu haɗin kai, su wayar da kan mutane kamar da muke yi yanzu. Duk wanda ya ji waɗannan shirye-shiryenmu ya gaya wa mutane cewa ga matsala nan ta safarar mutane, kuma akwai hukuma a nan Gombe ta zo ta take yaƙi da wannan safara.
A ƙarshen ƙarshe, Barista Nafi'u Abubakar, wasu na ganin cewa rashin ƙwaƙƙwaran matakai ko yanke hukunci a kan lokaci daga kotu na daga cikin abin da yake iza wutan fitintunu a wannan ƙasa, kama daga batun safarar bil'adama har ma da batun fyaɗe da sauransu. Me za ka ce, daga ina matsalar take, cikin minti guda?
Wato wannan yana daga ciki, kuma da wannan zan yi amfani da damar nan in kira gwamnatin jihar nan da kuma gwamnatin tarayya gaba ɗaya. Wannan laifi ne na musamman, ba kamar sauran laifuffuka ba. Sannan kuma kamar yadda aka ƙirƙiri wannan hukuma ce ta musamman domin ta yaƙi da waɗannan laifuffukan, yana da kyau a samu kotu ta musamman saboda gurfanar da irin masu laifin, ko kuma a yi designating wani alƙali na musamman wanda za a na kai masa irin waɗannan laifuffukan, saboda ya kasance ya zama aya ga masu aikatawa ɗin, sannan kuma ya kasance abun ya zo ƙarshe. Kar ya kasance irin wannan ba case ba ne wanda zai na bin layi na sauran cases, because in ka je kotu ka kai case, zaka ga akwai cases dama wannan cases ne na musamman, ma'ana da ya kamata a ce an samu, kamar yadda aka samu hukuma ta musamman, a samu kotu ta musamman ko alƙali na musamman da zai na kula da waɗannan cases ɗin. So a ɓangaren gwamnati kuma har yanzu akwai sakaci, ko in ce kuskure na gwamnati, wanda ita ta bar 'ya'yanta har wasu daga waje, wasu kuma daga cikin 'yan ƙasan suke ɗaukan su, a ɗauka a kai wannan jihar, a ɗauka a kai wannan ƙasar da sauransu. Yaran yana da kyau ya kasance an ba su ilimi mai amfani, sannan kuma ya zama dole wajibi a gare su, sannan kuma ya kasance a duk lokacin da suke akwai kula da ake ba su na musamman. Ya kasance dai akwai ilimi wanda zai kasance wajibi ne akan kowane yaro.
Wannan da ya nuna cewa ita kanta wannan hukuma akwai buƙatar ƙara ba ta taimaka
a ƙara taimaka mata da kayan aiki. Sannan kuma yana da kyau har yanzu
Ina ga barista ana ta ɗaga hannu cewa lokaci ya riga da ya harare mu. Zan katse ka a nan, ina ga shiri na gaba za mu ɗaura mu ji me ya kamata matakan daki-daki ne. Yanzu kan madadin wannan hukuma ta NAPTIP da kuma baƙinmu a wannan rana, wato shi Alhaji Aminu Muhammad Shira, shugaban hukumar ko kuma kwamanda na ita wannan runduna ta NAPTIP, da kuma shi lauya mai zaman kansa Barista Nafi'u Abubakar, sunana Hussaini Sani Babangida, mu jima lafiya.